Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana fannin lafiya sun ja hankali ga mahukunta da a mayar da tsarin yin gwajin jini kafin aure ya zama farali, la'akari da yadda ake samun angwaye da amare masu ɗauke da muggan cutuka da ka iya yaɗa wa juna. Yayin da aka ci gaba da yi wa masu neman auren Hizba gwajin jini, an gano masu cutar HIV da ciwon hanta mai yaɗuwa, sai kuma wasu da aka same su da rabo, wato dai suna da jaririn ciki. Gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya ba kuwa yana inuwa abinsa. Wata jarumar TikTok ta saki layi wajen ɗora ashariya da barazanar cewa za ta ɗaura jigidar bam ta shiga cikin wasu manya ta yi ƙunar baƙin wake. Ƙarshe ta shiga hannun jami'an tsaro. Matashin nan da ya biya kuɗi aka mayar masa da siffarsa zuwa ta kare ya yi ɓatan ɓakatantan, domin bayan an mai da shi karen sauran ƙawayensa karnuka sun ƙi karɓarsa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu ɗauko shirin ne daga shalkwatar hukumar Hizba da ke Sharaɗa, inda shirye-shirye suka kankama domin gabatar da shirin auren nan na Hizba da aka fi sani da auren zaurawa. Amma a bana aka zo da sabon tsari na cakuɗa zaurawa da 'yan mata, aka kuma raɗa wa tsarin auren suna da auren 'yan gata. Babban abin da aka fara a gabanin zuwan ɗaurin auren shine duba lafiyar manema da kuma ɗora su a mizanin lafiya don tabbatar da kaucewa yin kitso da kwarkwata. Kuma abin mamaki, wannan mataki na yin bincike kafin yin auren ya haifar da ɗa mai idanu, inda aka gano wasu manema ɗauke da cutuka da ke zaman cutuka masu yaɗuwa da ka iya jawowa su shafa wa abokan auren nasu, a zo a yi haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Ga binciken da filin Inda Ranka ya gabatar, an gano da yawa daga cikin waɗanda suka shiga wannan aure suna ɗauke da cutar hanta, wato dai hepatitis, wacce da zarar an haɗa aure aka kuma samu yin kwanci, to ana iya dawowa ana sallallami. Inda taƙaice muku labarin, wasu masana a gun gwajin jinin sun ce kusan manema kaso 50 cikin 100 an same su da waccan muguwar cuta ta hepatitis, baya ga wasu da aka samu da cutar HIV. Amma ba su nasu da sauƙi, tunda dai sun zo ne su biyan ɗauke da cutar, kuma suka ce sun ga juna a hakan, zuciya kuma ta yaba, kawai a ɗaura musu aure su ci gaba da shan maganin su tare. Sai dai an samu wasu matan da suka shigo cikin tsarin, amma sakamakon gwajin ƙurilla da aka yi, an hango ɗan tayi a can wata kusurwa da ke cikin mahaifarsu, wato dai suna da juna biyu. Don haka babu zaɓi illa aiki da su sashin istibra'i da shawarwarin malamai na aikin gama ya gama. Malama Bilkisu Sale Usman ita ce jagorar malaman lafiya da ke wannan aiki na gwaje-gwaje. Ta yi mana ƙarin haske kan wannan gwaji da ke tafiya saɗa-saɗa.
Ina ganin mun tantance kamar mutum 700 zuwa 800 maza da mata. To amma barazanar mu shine cutar ciwon hanta ɗin nan. Gaskiya abin ya zama ma abin tsoro idan muke samun mutane suna ɗauke da ciwon hanta ɗin nan. Shawarar da za mu bayar shine da dai gwamnati za ta aminta, shi wanda ba shi da shi ɗin sai a ɗora shi akan rigakafi.
Har ila yau kuma mun zanta da wasu manema da aka yi wa gwajin waɗanda ke cewar an ja jininsu suna jiran sakamako. Cikinsu hadda wannan bawan Allah saurayi da shi, amma ya kinkimo wata 'yar dima-dima sakin wawa.
An yi maka gwaje-gwaje duka tsallake?
Gaskiya ne.
To bazawara ce zaka aura ko budurwa?
Bazawara ce. Ne zaɓo da kanta kuma a halin ni ban taɓa yin aure ba ma. Koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ita ma amarya bakinta har kunne, don kuwa ai tarkonta ya kama kuciya, ta kama saurayi a sara, amma ta ce da abinta ta zo.
Lafiya ƙalau sumul.
Bazawara ce ko budurwa?
Bazawara ce.
A nan kika samu mijin ko zuwa kika da shi?
Zuwa nai da kaya.
Shi ma wanda tijo ɗan karota mai shekaru 57 a duniya, wanda ya ce matansa biyu a gida, amma kayan nama baya kashe kura, ya ce dole ya sabunta, amma fa ya yi daidai ruwa daidai kurji, inda ya samu wata dattijuwa alawa irin ta da, kuma ya ce shi ma mai shirin zama ango ne.
Na zo neman aure kuma na samu, alhamdulillah, na samu matar Hawwa'u Adam, bazawara ce. Yanzu mata na biyu suna nan, yanzu ta uku ce zan ƙara. Gaskiya abin ya dace, ni ma na kurmatso a yi da ni.
Yanzu haka dai Hizba ta ce shiri ya yi nisa, Kuma akwai gara da kajin shiga ɗakin amare, tunda dai ba a bari angwaye su shiga ganda ƙaiƙai salin alin ba tare da kaza ba. To daga batun Hizba kuma da kaɓakin arziki da ake shirin saukewa angwaye da amare albarkacin zawaitu iyaha. Bari mu ɗauko wannan labari namu mai taken ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta shiga taitayinta. Manhajar TikTok cike take da abubuwan arziki da na tsiya. Shi sa ma za ka ga malamai sun shiga suna yin wa'azi, a shararai ma su shiga suna nasa a shirarancin. Su ma kuma masu zage-zage sai ka ga sun shiga sun yi abinsu kuma sun fita salin alin karatun yankan jaki. To amma a wasu lokutan Bahaushe na cewar tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi 100 bai fito ba. Na yi turke a nan, watakila gaba kwaji fashin baƙin turken. Amma yanzu ga labarin wata budurwa mai suna Firdausi 'yar unguwar Ɗan Dinshe a nan Kano, wacce mahaifiyarta da 'yan uwanta suka shigo cikin hawaye da zulumi, suna masu cewar cikin daren jiya ba su rintsa ba. Don kuwa gayyar wasu jami'an tsaro ne da baƙaƙen kaya da bindigogi suka hauro musu gida kuma suka ɗauki Firdausin suka yi awon gaba da ita. Ko meye laifin Firdausin? Wannan budurwa ga masu bibiyar shafukan sada zumunta, na san watakila sun ga wata budurwa tana ta ɗura a shari'a mai maiƙo, tana barazanar cewa za ma ta sanya jigidar bama-bamai ta yi ƙunar baƙin wake domin kashe waɗansu mutane da ta wasafa. Tana yi tana ɗora shari'a, tana tsuke baki, tana kuma nuna ɗan yatsa ga wasu shugabanni a jiha da ƙasar nan. Abin ko kaɗan bai dace ba domin abin turne. To amma ganin cewar ta kamu kuma abin ya kai ga iyayenta da 'yan uwanta sun rasa yadda za su isa gare ta, yasa suka yo shortcut suka zo domin roƙon mahukunta cewar a yi afuwa, a duba Allah, a yi wa Firdausin islahi, a taimaka a sako ta, a ja mata kunne, domin aiko ba komai ta gane cewar shayi ruwa ne. Ga mahaifiyarta da yayarta suna roƙon dan Allah a yafe mata, ba za ta ƙara ba.
Jiya ne da daddare aka shigo mana gida, aka hauro aka tafi min da yarinya. Sakamakon TikTok da ta yi, ina roƙon dai don Allah a damun da yarinya ta. Ta yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi muna roƙon shugaban DSS su yi haƙuri akan wannan abin da ta yi, ta yi kuskure.
To mun miƙa wannan roƙo ga hukumar da abin ya shafa, ko Allah ya sa su taimaka su yafe wa Firdausin, tunda dai ai yanzu ta gane ƙarfin doka. Amma kuma wannan izina ne ga masu zagi babu gaira babu dalili. Ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta saduda. Ita kuwa wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta lamuncewa iyalan Alhaji Ahmad Idris, tsohon akanta janar na ƙasar nan, damar su ci gaba da tasirifi da kadarorinsu da hukumar EFCC ta ce mallakin shi akanta ne, ta kuma wukabce su. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa wato EFCC ita ce ta samu oda daga babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ƙarshen jagorancin mai shari'a MA Hassan, inda kotun ta dakatar da tsohon akalta na ƙasa wato Ahmad Idris in ta sarrafi da wasu kadarori. Amma daga bisani 'yan uwansa ƙarƙashin jagorancin Balarab Idris suka garzaya kotun tare da bayyana wa kotu cewar waɗannan kadarori ba mallakin akanta ba ne, mallakin su ne waɗanda suka gada. Sun kuma shigar da hukumar ta EFCC ƙara a gaban kotun. Don haka kotun ta gamsu da roƙon 'yan uwan nasa, kotun kuma ta janye odar ta bai EFCC a baya, inda a yanzu ta mallaka wa 'yan uwan tsohon akanta ɗin waɗannan kadarori sama da guda 10, ciki kuwa har da wani katafaren kanti na Al-Ikhlas da kuma wani katafaren gida da ke yankin Mandawari da kuma wani gida shi ma da ke unguwar Ladane. Barista Ayat Sagagi shine lauyan 'yan tsohon akanta ɗin, ya yi filin Inda Ranka ƙarin haske, inda ya ce kotun ta ce waɗannan kadarori ba mallakin tsohon akalta ba ne, mallakin 'yan uwan nasa ne.
Wannan kaya ba mallakin tsohon akanta ba ne, kaya ne da yawansu na gado. To akan haka ne kotun ta yi duba kuma daga ƙarshe ta jingine ma baki ɗayan odar.
To dama Hausawa kan ce rabon kwaɗo ai baya hawa sama. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yayin da kamfanin siminti na BUA ya bayyana zabtare farashin buhun siminti da zai fara aiki a yau, masu gurasa a Kano na roƙonsa da yi wa fulawa irin wannan tagomashi. Masu gurasa suka ce kwanan nan suke sayan fulawa buhu ₦5,500, amma yanzu farashin nata har ya kai ₦35,000. Hajiya Aisha Ibrahim Iyami gwana ce wajen ƙera gurasa, ta zanta da wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya kan wannan batu.
A da muna siyan fulawa 5,500, ana ƙara mata kuɗi, ana ƙara mata kuɗi. Kuma gabaki ɗaya a shekara 3 ta fara wannan hawa, yanzu gashi ta komo 34,500. To shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Musamman wannan fulawar daman ta kamfanin Buwa ce. To muna kira sosai akan sai ya sauke mana farashin ita ma fulawa. Kamar yau ya sauke farashin siminti, kuma muna fatan haka.
To Allah ya sa saƙon naku ya isa. Shi kuwa mutumin nan da haka kawai ya kashe maƙudan kuɗaɗe wai don a mayar da shi siffar kare. Domin ƙarshe dai rayuwa ta fara masa ƙunci, don kuwa su ma karnukan da zarar sun gan shi ƙyamarsa suke yi. Wakiliyar mu Zinnira Garba Balladi tana da cikakken bayanin.
Mutumin mai suna Toko wanda ya kashe maƙudan kuɗaɗe gurin sauya fasalin halittar da Allah ya masa daga ɗan adam zuwa na kare domin tsananin ƙaunar da yake yi wa karnuka. Sai dai ana iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin kuwa waɗanda ya zaɓa a matsayin 'yan uwan nasa, wato karnuka, sun ƙi amincewa su karɓe shi a matsayin ɗan uwa, lamarin da ya ɗaga mishi hankali, lamarin da ya sanya shi cikin damuwa. Toko ya bayyana rashin jin daɗinsa game da yadda karnukan suke nuna masa wariyar launin fata a yanzu. A yanzu haka dai ana ambatansa a matsayin mutumin da yake ji a ransa shi ba ɗan adam ba ne, ya fi karkata tunaninsa da hangensa a matsayin kare.
To ai dama kowa ya raina tsewar wata sai ya hau ya gyara masa ko? Daga Pakistan kuma wani saurayi ne ya saya wa budurwarsa filota amma fa a duniyar wata. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa tana da ci gaban labarin.
Wani ɗan ƙasar Pakistan ya saya wa budurwar da zai aura fili a duniyar wata mai faɗin eka 1 a matsayin kyautar sadakinta. Mutumin mai suna Sahib Ahmad, mazaunin Rawalpindi da ke ƙasar Pakistan, ya sayi filin ne a wata nahiya da ake kira Sea of Befa a duniyar wata. Kuɗin filin da ya kai dala 45 kuma ya saya ne daga hukumar filayen ƙasa da ƙasa ta duniyar wata. Yarjejeniyar ta ci gaba da cewa da zarar an damƙawa wanda ya mallaki filin shaidarsa ta mallakar filin, yana da damar da zai gudanar da duk abin da ya yi ƙuduri a kai ta kowace hanya, sai dai idan akwai wata doka ko wata gwamnati da ke sararin samaniyar wata mutanen cikinta suka zaɓa. Budurwar da aka saya wa filin mai suna Madiha, a lokacin da take faɗa wa ƙawayenta game da filin da mijinta ya saya mata, abin ya girgiza su. Ta ce da farko kowa tsammani yake abin wasa ne.
Lallai fa. Kan sallama ga takardar neman taimako ta wata ɗaliba wacce ta shigo tana neman a taimake ta a biya mata kuɗin registration naira 8,000 a kwalejin legal da ke nan Kano. Ta ce albarkacin tagomashin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir da ya rage kuɗin makaranta da kashi 50. Kuɗin makarantar tasu ya koma naira 8,000, amma duk da haka ta ce ba za ta iya biya ba. Da haka take roƙon mai hali ya taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah Hauwa Muhammad wacce ita kuma ke fama da lalura. Mahukunta asibitin Murtala suka buga lissafin naira 180,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah aga za a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma muna kiran Halifa Abba Adahama da Sale Nuhu Gyaɗi-Gyaɗi da Mustapha Nuhu Guringawa da Latifa Sani Gama da Habiba Bello Ƙofar Na'isa da Saliyi Hassan Abba da Nasiru Halilu Gafan da kuma Safiya Sani Tukur. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana gidauniyar nan ta alheri mai taimakawa mabukata da marasa galihu ta marigayi Sule Galadima Garo ta ji kokensu ta kuma share musu hawaye. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gidan Sule Galadima Garo ya gafarta masa ya sada shi da aljanna ya kuma ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakuwar da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.